Abul Bakhtari ya rawaito magana daga Sayyidina Ali bin Abi Talib cewa wata rana ya shiga masallaci, fa idza rajulun yukhawifu nas. Sayyidina Ali sai ya ga wani mutum yana ta wa'azi, yana caza mutane, yana ta tsoratar da su, yana tsoratar da su. Fa qala: ma hadha? Sayyidina Ali sai ya ce, me wancan mutum yake yi? Qalu, sai mutanen masallaci suka ce, rajulun yudhakkiru nas. Aka ce ai wannan mutumin ya zo ne yana faɗakar da mutane, yana musu wa'azi, yana musu nasiha. Fa qala: laysa bi rajulin yudhakkiru nas. Yace a'a, ba mutumin da ya zo yana wa mutane wa'azi ba ne, ko ba ya zo yana mutane nasiha ba ne. Lakinnahu yaqulu ana fulan ibn fulan fa'rifuni. Ya zo ne kawai yana ga mutane shi wane ya dan wane su san shi, ba wa'azi yake ba. Farsala ilai, sai na Ali sai aika ya ce a kira mishi shi. Da aka kira shi, yana so ya gane cewa shin malami ne ko ba malami ba ne. Sai ya ce, a ta'rifun nasikh min al-mansukh? Shin ka san ayoyin da aka goge da wadda ba a goge ba? Qala la. Yace a ban san su ba. Qala: fakhruj min masjidina wa la tudhakkir fihi. Ce fita masallacin nan, kada ƙara zuwa ka ce za ka yi wa'azi. Garin ka zo ga mutane halal sai ga musu haram, garin ga musu haram sai ga musu halal. Fita ka je ka ilimin tukunna wace aya ce ta goge wacce, a san wace ce yanzu ta ƙarshe, wace ce ta farko. Fita. A wata riwaya ya ce, alimtan nasikh wal mansukh? Yace ka san ayar da ta goge wata, ka san wadda aka goge, kuma ka san wace ce ta goge ta? Yace a. Yace halakta wa halakta. Yace ka halaka kuma ka halakar da mutane. Yanzu yi ka zo ka daura mutane wajen caza su, ka gaya musu abubuwan da dukkan su mai yiwa halal ne kuma alhali haram ne, ka gaya musu haram alhali halal ne. Ka halaka, ka halakar. Dole sai ka yi annasi wal mansukh kafin ka fara wa'azi ko kana halak ko kana nasiha ga mutane.